نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya cikakka da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci Usman bin Affan da ke cikin wannan gari na Difa a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, a wannan marece wanda yake ina ga 23 ne ga watan Zulhijja ko? Hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 11 ga watan bakwai, wato haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. A wannan 'yan mintuna a gaban masu girma manya-manyan malamanmu, kuma a gaban huskokin 'yan uwa masu albarka, ina so in yi amfani da wannan ziyara tawa in ja hankalin kaina, in tunatar da 'yan uwanmu babu abin da yake amfani a rayuwar ɗan adam duniya da lahira sai gaskiya. Gaskiya ita take taimakonmu a duniya, ta taimake mu a lahira. Kishiyarta kuma ita ce rusa mu duniya da lahira, ko ba a yi bayani ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya zaɓa ya mishi ni'ima, to cikin ni'imar da ya mishi za ka ji akwai gaskiya a ciki. Ba wani mai daraja a wurin Allah kuma a same shi ba mai gaskiya ba ne. Allah bai taɓa yin haka ba. Wannan ishara ce Allah yake nuna mana gaskiyar tana da matuƙar amfani a wurinmu. Sannan shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin gaskiya, kamar yadda mahaliccinmu ma ya umarce mu da yin gaskiya. Wato ita gaskiya wani abu ne wanda duk wanda yake shi ya kama hanya ta tsira. Duk inda ake yin gaskiya za a samu kwanciyar hankali da arziki da nutsuwa da dukkanin wani alkhairi da ake buƙata. Duk inda rashin gaskiya ya shiga, to za ka samu matsaloli sun yawaita. Wato duniyar ta ma masu zama a cikinta kunci, kowa ba zai mori abin da Allah ya bashi ba, ba zai rayu kyakkyawar rayuwa ba. Da haka Allah ya ba mu ikon yin gaskiya. Wato don buga misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara zuwa ga manya-manyan bayan Allah wanda bai halicci kamar su ba kuma ba zai halitta ba. Su ne annabawan Allah, ya siffanta su da gaskiya, wanda ko ba a ce ba suna da gaskiya, ai dama an san gaskiyar ta kai su haka. Amma kuma sai Allah dan ya mana gargaɗi sai ya siffanta su da gaskiya. Allah yana cewa bayan bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa zukur fil kitabi Ibrahim, Innahu kana siddiqan nabiyya. Allah yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ko ya karanta labarin Annabi Ibrahim a cikin littafin Alƙur'ani, a karanta ma al'umma don su ji su koyi da shi. Sai Allah ke cewa innahu kana siddiqan, Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan gaskiya ne, nabiyan, kuma annabi ne. Kaga martaba annabta ta ishe shi, martaba shi ta manzo ta ishe shi, amma kuma da yake ita daraja duk yadda kake da ita, wata ta zo ta hau kan wata ba matsala ba ne. Sai Allah ya ƙara mishi da siddiƙantaka, ya ce innahu kana siddiƙan nabiya, mai yawan gaskiya ne sannan kuma annabin Allah ne. Haka Allah ya ambaci Annabi Musa, shi ma in ka kalla gaskiyar gare shi, amma sai Allah ke cewa wa dhukur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Kaga shi sai aka ambace da cewa mukhlisan, mai ikhlasi ne. Ikhlasi kuma ba zai samu ba sai da gaskiya. Duk a addinin shi, a ibadar shi, a maganganun shi, a komi zai yi, akwai tsantsar tace gaskiya da yi dan Allah. Wa kana rasulan nabiyya, kuma annabin Allah ne, manzo daga cikin manzanni da Allah ya zaba, ulul azmi minar rusul. Haka ma Allah ya ba mu labarin Annabi Isma'il, wa dhkur fil kitabi Isma'il, sai ce innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyyan. Shi sadiqal wa'adi ne, mai tsananin gasganta alƙawulla ne. To an ce duk alƙawulla ya gasganta su, aka ga mafi wanda zai yi gasgantawa nashi tsakankanin shi da Allah, sannan tsakankanin shi da bayi. Shi ma da me aka yabe shi? Gaskiya. Wa kana rasulan nabiyya, sannan kuma annabin Allah ne, kuma manzo ne cikin manzanni. Malamai suka ce wannan shine bambanci tsakankanin Annabi Ishaqa da Annabi Isma'il. Shi Annabi Ishaqa an ce mishi annabi ne, amma Annabi Isma'il an mai ɗoriya cewa wa kana rasulan nabiyya. Sai kuma Allah ya gaya mana annabi na ƙarshe a cikin wannan sura, wadhkur fil kitabi Idris, shi ma innahu kana siddiqan nabiyya. Ka ambata labarin Annabi Idris, shi ma mai yawan gaskiya ne, siddiqi ne, sannan kuma annabin Allah ne. Wannan ya nuna maka tunda Allah yana siffanta annabawan Allah manya da gaskiya, ashe wannan gaskiya ɗin wani babban makami ne, wani babban mukami ne da bawa in ya riƙe shi zai tsira duniya da lahira. To ya kamata ni da kai da muke rayuwa mu riƙe wannan matsayi, tunda muna rayuwa a zamani mai wahala. Yau ba abin da muke buƙata, abin da zai haɗa mu da Ubangiji, abin da zai ƙara mana albarka, abin da zai kai mu kusanci ga Allah, saboda zamanin ba zamani ba ne mai daɗi, yayin ba yayi ba ne wanda yake ingantacce. Fitintunu sun yawa a cikin shi. To a lokacin da fitintunu suka yi yawa, ya cancanta a ce gaskiyar ka kai kuma ta ƙaru. Allah ya faɗa mana amfanin gaskiya da matsayin gaskiya a wurin shi. Ya ce Allah zai tashi alƙiyama ne saboda masu gaskiya a biya su da gaskiyarsu. Liyas'alu sadiqina an sidiqihim, dan a tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu kuma a biya su akan wannan gaskiyar da suka aikata. Domin idan ba a tashi kiyama ba, nan duniya iya rayuwar da aka yi kenan, to ai ba a yi adalci ba, saboda akwai wanda suka cuci al'umma, akwai wanda suka yi ba daidai ba, kuma ba daidai ɗinsu ba ta ganganci, suka kuma cika duniya da ruɗu da ƙarya, suka yaudari al'umma, suka muzanta mutane ta hanyar ƙaryayyakinsu, suka saman ma mutane da wahalar rayuwa a duniya ma tukan kafin lahira, suka rikita ma al'umma addini, suka rikita ma al'umma tsarin tattalin arziki, duk ta hanyar ƙaryayyaki. Idan aka bar wannan abin ya zama a banza, ba a tashi kiyama ba, inda gaskiya ce kaɗai ake mai ita ke tsira, Ai kaga da ba a yi ma mutanen da suka yi gaskiya adalci ba ko? Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa yayi haka ne dan ya tashi kiyama, dan ya saka ma masu gaskiya da ni da gaskiyarsu. Kuma sai Allah ya ambaci ita ranai cewa hadha yawma yanfa'u sadiqina suduquhum. Yau wannan rana ta kiyama Allah zai cewa yau ne ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Ashe kaga masu gaskiya a nan duniya duk wahalar suka sha ba su taɓe ba, domin rayuwar duniya ba da ɗaɗɗa ba ce, kuma ba amintatta ba ce, kuma ba ta da wani daɗi na dindindin, daɗinta ma wahala ne. Amma ita rayuwar lahira rayuwa ce ta dindindin har abada, daɗinta daɗi ne na har abada, wahalarta wahala ce ta har abada. To sai ya zamanto dan ka ji wahala a nan duniya ka yi gaskiya, akwai ranar da wannan gaskiyar za ta ma amfani. Ba mamaki wani a nan duniya ya yi ƙarya ya kuma ci riba ƙarya, dan akwai wata 'yar riba tun da duniya ce da ƙaryar za ta bashi ta samun kuɗi ko ɗaukaka ko wani muƙami, ya yi wasa da hankalin mutane, ya yi darajar duniya ta hanyar ƙarya. To amma in an je lahira ba shi da komai da zai samu, ba irin na duniya ba ne, ƙaryar ba za ta amfani shi ba. Kuma shi maƙaryacin hatta da a gaban Allah sai ya yi ƙarya, ba wai ƙaryar zai daina ba, zai yi ƙaryar hatta da a gaban Allah sai ya gama, Allah ce ƙarya kake, Allah ya tona mai asiri, ya wulaƙanta shi, ya bayyana mushi abin, balma a bayyana ma halittu gaba ɗaya ga haƙiƙanin al'amarin, kowa ya fahimci maƙaryaci ne, mai gaskiya kuma kowa ya fahimci mai gaskiya ne. A lokacin nan ne za ka ji mai ƙarya halittu suna tsine mishi albarka, ana cewa Allah la'anci maƙaryaci, Allah la'anci azzalimi. Kaga ya ja ma kan shi ne ƙaryar da ya yi ta ƙara tona mishi asiri, ta fallasa shi. Shi yasa da Allah ya ce yau ne ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su, to dole ƙaryar masu ƙarya a wannan ranar ta cuce su, ta wulaƙantar da su. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya kiran mu a cikin Alƙur'ani da suna na imani, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ga ku da imanin, Allah ya sake kiran ku ya ce ku kiyaye dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce a yi, ku tabbatar da kun yi iya ƙoƙarinku. Duk abin da Allah ya ce a bari, ku tabbatar da kun bar shi gaba ɗaya. Wa kunu ma'a sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Ba yadda za a yi ka zamanto cikin masu gaskiya sai kana taƙawa. Shi yasa Allah bayan imani ya kira ka da cewa ittaqullah, saboda wannan taƙawa ce za ta baka damar yin gaskiya kuma ka kasance cikin masu gaskiyar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kuma ya ce alaikum bisidiq fa inna sidqa yahdi ila albir fa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke cewa ina umarnunku, ina horonku da yin gaskiya. Kenan gaskiya ce manzon Allah ya ce mu yi, bai umarce mu da yin wani abu saɓanin gaskiya ba. Kuma gaskiya nan ta shiga kowane janibi na rayuwarmu, a ma'aikatarka ne, a masana'antarka ne, a kasuwancinka ne, a makarantarka ne, a ma'auratarka ne, matarka ce, mijinki ne, ɗanka ne, abokinka ne, amininka ne, babanka ne, mahaihinka ne, a'a wani ma wanda tafiya ce ta haɗa ku da shi, musulmi ne ba musulmi ba ne, ana so duk mu'amalar za ka yi mishi, ka yi mishi ta gaskiya. Ba a san ka yi mu'amalar ƙarya ko daidai da musuƙalar zarrati. Ba a so ka yi abin da ba gaskiya ba ko daidai da ƙibtawa ido. Shi yasa manzo Allah ke cewa ya umarce mu da yin gaskiya, domin yin gaskiya tana sa mutum ya zamanto mai tsoron Allah, mai biyayya da da'a ga Allah. Ba wani mutum da zai kasance yana biyayya da da'a ga Allah, wannan biyayya sai ta ɗora shi zuwa ga hanyar da za ta kai shi har gidan aljanna. Duk mutumin da ya zamanto mai gaskiya, yana aikata gaskiya a kowane janibin rayuwar shi, ya haƙura ita zai yi, Sai Allah ya ba mala'iku izinin su rubuta shi mai yawan gaskiya, su rubuta shi siddiƙi. Duk sanda aka rubuta ka siddiƙan, to wannan wani zaɓi ne, wata garar ce da Allah yake ba mumini. Idan har ya baka wannan matsayin, to an riga an ƙare. Allah ya san ba za ka dawo daga baya ka lalace ba. Shi ya sanya duk siddiƙan da aka yi, ai ba maganar lalacewa wurinsu. Sai ake cewa kai ma idan ka tsare gaskiya a ayyuka, musamman a irin wannan zamanin da gaskiya ta yi wuya, to wallahi za ka samu wannan tagomashin. Wani abin mamaki a yau, mu gaskiya ita ce abin mamaki, ƙaryar ita ce aka saba da ita. Balma akwai wanda zai yi gaskiyar, a yi ta surfa mai ashar, ana ganin ƙauyanci da rashin hankalin shi. Bari mu ba da misali ga wasu mutane guda biyu. Akwai wani mutum da aka yi shi a Niyami, mai gadi ne. Shi wannan mai gadi yana gadi ne gidan wani nasara, bature ne na wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai, cikin wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya. Babban mutum ne a duniyance. Sai aiki irin nasu ya kama shi ya yi bulaguro zuwa wata ƙasa cikin ƙasashen Turai, ko dai wata ƙasa a cikin nahiyar duniya nasu na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma zai ɗauke shi kusan kwana 30. Bayan ya samu ƙasa da sati ɗaya ko sati ɗaya, matar shi baturiya sai ta kira shi a waya kusan ƙarfe 10 dare, ta ce mishi, "Mai gida, kana lafiya?" "Lafiya lau." Ta ce, "Yau ina da buƙatar ɗa namiji, da haka zan sanar da kai zan fita in je in nemo wanda zai biya mun buƙata tun da kai baka na." Tunda a yo yayi kafirci ba bare na wani ai ƙaramin aiki ne ko ta yi kafirci ba bare zina a dokar su irin tasu ta 'yan duniya, ta 'yan iska. Wannan ba wani matsala ba ce. Tana da right, tana da 'yanci. Sai ce, "To shikenan, amma yana da shawara." Ta ce, "To, ba na san ki fita ki je ban san wanda za ki ɗauko ba, tun da ga mai gadinmu nan kawai ai zai iya biya miki buƙata." Shi kenan sa suka ɗaka shi ka ɗaka. Ta ce, "To shi kenan." Ya ce, "Amma da za a yi, ɗauki waya, in kika je ki bani mai gadin mai magana da shi." Ta ce mai gida ne ke mawa magana a waya, ya karɓa, aka gaisa. "Mai gida, ya gaji?" "Alhamdulillah." Ce, "Da Allah wani taimako nake so kamar." Ce, "Allah sana iya." Ya ce, "Madan ce take buƙatar namiji, take so ta fita, na ba ta izini, amma sai na ce mata tunda kana nan ai babu wani problem, da haka na maka izini ka je wurin madan, da abin da ya kamata kamata kamata." Ya ce, "Ranka daɗe, ni kake gaya mana haka?" Ya ce, "Ah, ba ka gane ba ne, ina so ka je ka tara da ita ka biya mata buƙatar ta ɗa ɗiya mace a matsayin kan ɗa namiji." Ya ce, "To ni na maka izini." Ya ce, "To ai mai gida, mu Allah mahalicinmu bai mana izini ba." Ya ce, "Da gidana na maka izini." Ya ce, "To kai gidan gare ka, amma ai da duniyar inda gidan naka yake, da kai ɗin da matar taka da ni, ai kuma halitta Allah ne. Mu muna da imanin Allah ya haramta, izinin ka bai zama dalili." Suka yi ta rigima da mai gida har dai madan ta gane abin nan dai ba a ci nasara ba. Ta ce, "Kai, ya ake haka? Wani irin ba ƙauye ne kai? To zai za ka bar aiki?" Ce, "Na bari." Aka kore shi. Ka sa abin da ya faru? Yan uwa suka yi ta danna mashi a shari'a, "Kai mutumin banza ne, to abin nema ya samu, in ba ta wannan hanya ba ma ina za ka samu nasara?" Wai madadin a yabe shi dan gobe ma ya ci gaba da yi, to yanzu zagin shi ake, ana cewa matsiyacin banza, da talauci za ka mutu, ba ka gama ba lahiya. Kuma wallahi Allah bai karɓa addu'arsa ba, Allah sai da ya taimake shi ya gama lahiya. Sai Allah ya bashi aikin da daji ka 50 ake biyan shi, sai Allah ya bashi wani aiki a wata furoje wanda iya shekara 3 za a yi, ana biyan shi ya kai jika 600 a wata da kuma alawus alawus. Allah ya bashi arziki kamar yadda ya alƙawari, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Da Allah, wace irin al'umma ce gare mu? Idan kai gaskiya a zage ka, in kai ƙarya a yaba maka. Me ake so ka riƙa yi kenan? Ana ba mu labari na bi a Niyami, mutane ne suke aiki irin na gini, gyaran gida, kamar a ce so ko sa karo ko gyara fulafon a gidan wani babban mutum.
Amma ba gidan shi ba ne na kwana. Da suka je suna aikin kuma dukkanin su biyun 'yan jihar Zandar ne, da mai gidan da mara da baran shi, ma'ana birkila da yaron shi masu mishi aiki ko ka san mai aikin akwai gwani akwai ma yaron gwanin. Su biyun dukansu 'yan ƙasar Damagaram ne. Da aka kai ga wani ɗaki sai aka buɗe wani bahu, ba abin da ke cikin shi sai bandir bandir na jika goma goma. Sai yaron nan leburan ya ce ma burkilan shi mai gidan shi, to ni fa zan ɗan jimƙi abu in yi gaba. Ya ce a tsakani da Allah ba haƙƙinmu ba ne, Allah bai yarda haka nan bai ce a ai ni ba maganar wani Allah yarda ko bai yarda ba nake, gaskiya ni jimƙa zan yi. He yadda muki wasu ƴan ƙullulluka sun dai kai kamar miliyan ko 30 haka ya soke, ya ce kai ita aikin ni na wuce. Nan take ya zo ya hau mota sai gida. Can sai ga mai gida ya zo, ya ce aikin nake ganin ka kai ɗaya? Ce i. Ya matsa da tambaya ce mai gida akwai abin da ya faru gaskiya na matsala. Kaji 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 abokin aikin na a nan ka ajiye kuɗi ya ɗauka, ni kuma ba yadda zan yi da shi, ni kuma gaskiya na ga bai kamata ba. Ya ce ah yau me hana ka ɗauka? Kai ashe mahaukaci ne. Eh to shi kenan tunda kai sakare ne a ɗauke mini kuɗi na. Ya ce wani ku zo ku ɗauki kuɗin da wai kaji sakaren nan wai ya ga kuɗi wai ba zai kwasa ba. Shi wancan mai hankalin ya kwasa ta yi. Da Allah me yake umarni shi? Gaba in ya ga amana ya bari. Domin shi da riƙe amana an maida shi wawa sha sha sha. Wanda ya cutar an yabe shi an nuna shi yake neman arziki. Me ya koya ma kenan? Afirka kenan. Wani abin da zai baka mamaki, wallahi ƙasashen Turai inda ba musulmi ba in aka yi wata gaskiya ina ma mu muke irinta. Yanzu irin wannan samedi dimanche a Turai, tunda da mun ba wata sallah azhar ake ko la'asar ba, kafirai ne. Ranar bandiridi in ka zo ka shiga gidanka, gobe dai ba aiki, jibi ba aiki, ba za ka hoto ba Litinin sai landi. Waɗannan awoyi duk za ka yi a cikin gidanka ne. To ba ka san ka ga kowa, ba ka magana da kowa. Hatta da sayayya da za ka yi cefa ne ba ka san ka fita. Sai ka samu wani so sai ka rataya ƙofar gidanka. Kana buƙatar kihi, kana buƙatar naman miya, kana buƙatar tumatum, kana buƙatar biredi, kana buƙatar wannan madara, kana buƙatar kafe. Duka a ciki za ka rubuta biredi na jika 2, ina son kihi na jika 3, naman miya na jika 5, tumatum kaza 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 kaza, kuɗi kamar jika 60 za ka kashe ko? Sai ka samu wannan robali ɗin na ka ɗaura kuɗin a da takarda a rubuce, sai ka nasa cikin wannan kwandon sai ka rataya ƙofar gidanka. Mai biredi ya zo ƙofar gida kalli kwando ya san akwai buƙata, mai gidan ya da buƙata wani abu so ya hutu, sai ya sabko wannan ɗin so ɗin, sai ya duba ya ga biredi na jika 2 ake mana, amma kuɗin jika 50 ne, amma shi biredi kaɗai yake da shi. Da haka sai ya ba da biredin jika 2, ya nasa biredin jika 2, sai ya ɗauki jika 5 ya canza ya mai da 3, sai ya gaba. Idan mai tumatir ya zo shi ma in ya kalla sai ya zuba tumatir ɗin da aka ce. Idan mai kihi ya zo ya kalla sai ma ya zuba kihin. Mai sabulun wanki in ya kalla ya zuba sabuli na adadin abin da ake so. Ƙarshe duk za a mishi cefanen shi a zuba mishi a nan. Kai ba wani ciniki ba ne amma wayo abin 300 a sai da maka shi jika 3. A'a, haka ɗin dai za a yi na jika 3 ne, na jika 3 ne. Kuma baka ga mai cinikin ba, kuma ga kuɗin nan ya zo ya ɗauki iya nashi, ya zuba maka iya abin da kake buƙata, bai cuce ka ba, baka cuce shi ba. Da Allah, wata rara ta kwando a ƙofar gidanka ka sa jika 5. Kai rubutu ka ce wannan wannan. Wani in ya ɗauki jika 5 ɗin sai ya tuddura maka a shari'a ce shi wannan ya rena mana hankali ne ma. Ta kaka ma za a yi ka wannan ba biredi ba. Ka ji kaza kaza kaza, mu za ka ɗauka sha sha sha. Su ya kamata a ce suna wannan abin? Musulmi ko? Ka diba irin yadda suka yi gaskiya da amana a rayuwarsa ta duniya, ba sallah suke ba, ba imani suka yi da Allah ba, amma wallahi tallahi wannan gaskiya ta ja musu ne, ta taimaka musu wajen rayuwarsu ta yi kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mi gaskiya. Sai yake cewa wa iyyakum wal kazbi, na muku kashedi Game da ƙarya. Domin an ce muku ma alaikum bisidiki, wallahi ta wadatas. Domin duk wanda aka ce i gaskiya, ko baka ce ba kar kai ƙarya, to in kai gaskiya dama ba ƙarya. Amma to menene na maimaita kuma kashe akan ƙarya haidau? Wallahi ta'akidi ne dan a nuna ma muninta, dan a nuna ma haɗarinta, sharrinta. In ma a baya kana gaskiya shekaru 30, 40, ƙila ya rage maka shekara 2 ko 3 suka rage maka a duniya baka sani ba, sai ka ci gaba da ƙarya ta shekara ukun wannan, wallahi za ka mutu a maƙaryaci, kuma za a tada ka a maƙaryaci. Kar ka ɗauka shekaru 30 ai majorité da aka ba majorité a lahira. Abin da ka mutu shi za a wannan, kan abin da ka rasu za a tada ka, kuma shi ne hukuncinka na ƙarshe, aikinka na ƙarshe. Allah sami abin kirki. Da haka yake cewa wa iyyakum wal kadhibi, ka shedinku da ƙarya. Fa innal kadhiba, domin ita ƙarya, yahdi ila fujur, tana ɗora mai yin ta zuwa ga fagirci, kangarewa. Kowace irin kangara za ka yin ta in kai maƙaryaci ne. In ga mazinaci, wallahi maƙaryaci ne. Ɗan luwaɗi maƙaryaci ne, ɓarawo maƙaryaci ne, ɗan caca maƙaryaci ne. Duk wani ɓanna da ka sani ana yi, wata jarima, wallahi ƙarya take sata. Kana so tilas sai ka gina gidan da manya-manyan masu arzikin da Allah hore musu jarin sana'a suka gina. Ba dole ba ne ai duniya Allah yi ta kowa mai arziki ne ko? Bai tsara haka ba dama. Domin in an yi haka arzikin zai zama bai da amfani. Kuma wannan yana waƙi ne a duniya. Duk sanda kuɗi suka yawaita za ka ga ayyukan ƙarhi suna tsada. Amma idan babu fa, talakawa in ba su da wani abu, za ka ga ayyukan ƙarhi suna sauƙi. Rayuwa ba za ta yi ba sai da masu akwai da marasa akwai. Masu akwai zalla sun yi kaɗan su rayu, haka masu babu zalla sun yi kaɗan su rayu. Wannan dan Allah ya nuna maka duniya wadata ka aikin banza ce, mulkin ka aikin banza ne. To idan mulki ma da kuɗi sun zama aikin banza, ba su biya buƙata ba, shi talauci sai an faɗe shi? Kuɗi ya ƙi biyan buƙata, talauci kuma shi me za a gaya mishi? Shi ba bayani. Wannan ya nuna maka duk kuɗinka sai akwai talaka tare da kai, in babu kuɗin ba su da amfani. Yanzu duk mai su mulkin garin nan gaba ɗayansu ba wanda ya isa ya kwashe salangar gidan shi. Kuma in salangar ta cika, dukkan gidan zai ɗauki ɗoyi da wari ko? Yanzu dole ne ya nemo talaka, kuma wallahi idan ya ƙi zuwa, shi talakan za a riƙa lallashi dan Allah ya zo ya yi mu'amala nan, dan Allah ya taimaka. Idan duk garinku kowa honorable ne, kowa exporter importer ne, kowa miliyarori ne a daddanne, to waye zai cire shadda mai tsada shiga kashi kuma? To shikenan, yanzu ya za a yi? Sai dai ku bar garin ku sake wani gidajen in sun cika ku bari. To ga babu arziki bai amfani kenan. Da kwai ayyuka da dama dole sai da talauci ake su. To wallahi duk abin da ka gani ƙarya, Allah bai baka ba abin ka ce sai ka yi, ita ke sa kowane irin fasadi a duniya. To shi kuma wannan fajircin kai tsaye zai ɗora ka gwadaban da zai kai ka jahannama. Ba wani mutumin da zai zamanto yana ƙarya a dukkanin janibin rayuwar shi, wala sai Allah ya ba da izini an rubuta shi kazaban, maƙaryaci na ƙarshe, da shi da dujal matsayinsu ɗaya. Shi ma ai kazzab ne ko? To shi ma wannan za a rubuta shi kazzaban. Domin akwai mutumin daga ka gan shi, wallahi in ka ga ya mulmi shi ƙarya ce ki, kuma in ka ga ya ɓata rai, ɓata ran ƙarya ce. In yi wanka, wankan ƙarya ne. In yi ado, adon ƙarya ne. Idan ya zamna cikin datti, dattin ƙarya ne. In ka ga yana sauri, ƙarya ne. In yana tafiya a hankali, ƙarya ne. In yayi gabas, ƙarya ce. In yayi yamma, ƙarya ce. Shi komi ƙarya ce. Babu irin wannan mutanen? Kawai abin da duk zai juya maka shi ƙarya ce zai juya maka. Kuma yanzu waɗannan mutanen Yadda ka san wata makaranta ce aka buɗe ake koya ma mutane wannan ƙarya iri daban-daban, nau'i'ikanta, wallahi sai kai mamaki. Ƙauye da birni kowa ya koyi wannan fasadin. To wace irin al'umma ce muke so mu zama? Ta ƙaƙa za mu yi rayuwar mu ta yi daɗi? Wani abin da ya ba da mamaki, yanzu abin da aka gano, wato sai mutane marasa tarbiyya sai su tura yara ɗiyansu. Mene turawa? Ka ɗora ma ɗiyarka wani takalifin kafin ta yi aure, akwai kayayyaki na ƙarya masu tsada wanda ɗiya Alhaji wani aka mata, amma wanda ba ɗiya Alhaji wani ba ce. To maza ki je ki sai da awara, da kuɗin awara da su ne za a riƙa sayan abin jika 500, 800. Saboda Allah, awara za ta sai da koko za ta sai da hadda kanta. Haka za ka ga idan aka mata awarar ₦1000, so ake ta zo da 8,000. Kai, riba nan ku ta yi riba inda awarar 1,000 ta koma 8,000. Kuma ba a so ta yi tsawa. Wannan ya ja 'yan mata zuwa ga zina. To wai ba zina ba ake gudu, idan aka same ka kayi zina ta yi ciki, sai a kira wani a ce mata, wa kika sani? Ta da wane da wane da wane. A ce to in aka zo kan wani mai yar dama dama, ya ce tsaya nan, wancan su ajiye su, overtime ne. Wannan mai ɗan dama dama ki tsaye shi kaɗai kika sani. Wata ce in kika ce kin san wani ba shi ba, ni da ke cewa. Sai a same ka ce to wane, eh, wata irin matsala ce ta samu, muna ganin kimaka, wacce ce ta ciki, aka ce ta ce ba ta san kowa sai kai ba. Yaya za a yi? To wallahi yanzu wannan ni dai a'a, wurin hukuma za mu je ta kare haƙƙin ɗan adam, ko kuma justice za a je, ko ma a tsaya nan ma gidansu mai gari. Sai ka ce a kai dai a gyara maka dai, a samu dattijawan gari a gyara. To kaman kaka na aure ta, na yarda ɗan wannan da ta aihuwa ɗana ne, da Allah ɗan shi ne a shari'ance. Haka za a zo a ɗauki, ya ɗauki wannan ɗan na shege a ɗan shi. Shi yanzu wannan ɗan na shege da gangan aka shirya mishi haka wa, dan ya ɗauki ɗan ya aure ta, domin in ba haka ba yadda za a aure ta. Da haka aka tura mishi ita, aka ƙulla mishi sharri, ta yaudare shi ya sadu da ita, ta je duk uwa duniya ma ta yi zinata, ta yode ciki, ba dai ya taɓa saduwa da ita ba, to shi ne. Kuma dole ne ya aure ta, in bai aure ta ba ya san gabai. Kuma yanzu zai kawo akwati mai tayoyi set guda, tunda shi babba ne da kuɗi a wurin shi. Sauran waɗancan kuma da suka neme ta, ya ce to yanzu an samu wani an riƙe, zai aure ki, ya biya komi, kuma da wa da wa fa? Sai ta ce da wani. Kai a same ka dare, a ce to wani ka je wancan fa, an ta ce fa ka je wurin ta, yanzu mu kun ba mu so muna tare a daga ka. Sai ka ce to da Allah ga 50,000, kun san ni da man ba komi gari ne. A ce to ban duba talaucin ka, ka dai 70,000. In ka 70,000, kaga wai kura ta hoto ta taka kwado, ta ce to riba kafa ce, ba dan shi aka hoto ba, ta an dai ɗauka. Kaga wannan 50,000 50 din, idan mutum 30 ne, he a bi su 70,000, 60,000, gwargwadon ƙarfinka. Mai 20,000 ma dai kawo, sai a tara wasu kayan. Wannan musulmi ne suke wannan abin da ke faruwa a ƙauyukanmu na ƙasashen Hausa kenan. Dan girman Allah, irin al'umma take mayaudariya irin wannan, macuciya irin wannan, azzalima al'umma irin wannan, ina addinin musulunci? Wai duk karantarwar da ake mana na Ƙur'ani da hadisi, tsakani da Allah, ina take bi da kunnenmu? Manzan Allah umarnin da yake bamu, ina yake bi? Allah gargaɗinmu da yake da ayoyi da ake karanta mana shekara da shekaru, shin ba su amfani mu ba? Yaya za a yi shekaru kaɗan na aka fara manzo Allah ke karantar da Alƙur'ani, wannan ƙur'anin ya canza duniya, ya mai da azzalumai adilai, ya mai da mushrikai muwahhidai, ya mai da maƙetata wanda suka yi kowa tausayi. A ƙaran kaɗan ƙasa da shekara 10 ko ƙasa da shekara 20 duniya ta canza.
Kai aka aihe ka cikin musuluncin, amma duniyar mu bata canza. In ka debi duniyar mu ba ta canji akan bin ayoyin Allah. Wallahi idan an yi duk wa'azin da ake yi, wallahi sai dai dan abin da ba a rasa ba da yake Allah ya zaɓi wasu, amma majoritin mutane ayoyin nan ba sa canza su. Ana dai karantawa ne, amma ana ne suna wucewa ba tare da an yi man, ba tare da ma sun yi tasiri ba. To wannan shine abin da zai ba mu mamaki, hatta da addininmu yau ya zama ƙarya ake sa a cikin shi. Maƙaryaci shine za ka ga ana goya ma baya. Yanzu dan Allah bai zama abin kunya ba, bai zama abin takaici ba a ce al'ummar musulmi wai har yanzu gardama da jayayya da ake yi, annabi daban, Allah daban, ko da Allah da annabi abu ɗaya ne? Ko ba ka ba koma? To na rantse da Allah, sa Abu Lahabi, sa Abu Jahil ba su da wannan mugun jahilci, ba su da shi. Sun san manzon Allah daban, Allah daban, mala'iku daban, Allah daban. Duk kafiran da suka yi ma annabi Nuhu musu da jayayya, Allah ya wulaƙanta su, ya dufa na dan su. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, sun yi waɗannan mutanen fahimtar Allah. Sanda annabi Nuhu ya zo yana musu wa'azi, ba cikinsu wani ɗaya da ya buɗi baki ya ce Allah ƙarya ne. Abin da kawai suka ce, wannan Nuhun, ma haza illa basharun muslikum yuridu an yatafaddala alaikum, ba kowa ba ne, ɗan adam ne irinku, yadda kuke ‘yan adam, ku ci, ku sha, ku yi barci, ku yi mantuwa, wataran ku tuna, wataran ku yi aure, wataran kana da buƙata ku. To su ma suna da wannan bashariya, shi ma haka yake. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To tunda ko ɗan adam ne, suka ce Allah bai aiko ɗan adam ba. Su ƙaryar da suka ce Allah ba zai aiko ɗan adam ba, amma magana cewa ɗan adam ne gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Sai suka ce da haka ba aiko shi aka yi ba, shi ya tsara ya ce an aiko shi, ba aiko shi ba. Me yasa in ya tsara? Ya suka ce yuridu an ya tafaddala alaikum, nihin shi ya samu ɗaukaka, ya samu muƙami. Hanya ce ya huto da ita wadda zai girmama kanshi, ya samu makanshi mabiya, ya samu arziki ta wannan hanyar. Sai suka ce walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, wanda ke nuna maka san san Allah, kuma har san san Allah ne da mashi'a. Inda Allah ya ga dama da sai sabkar da mala'ika. Kaga sun yi imani da Allah, abin da ya ga dama yake yi, fa'alin lima yuridi ne. Sannan sun yi imani da Allah da mala'iku, kuma bayi ne zaɓaɓɓu. Haka ne? Kaga ba su da kafircin cewa mala'ikun nan Allah ne ko kuma annabin nan Allah ne. Amma a yau duniyar musulmi da ake ga kanta ya waye, wai jayayyar da ake, Allah daban, annabi daban, koko da Allah da annabi ɗiɗɗe ne. To a irin wannan komawa baya, ai ba ma san bai iyakacinta. Billahi akwai abun kunya irin abin da aka yi zamanin annabi Nuhu, a ce mu yanzu ba mu kai, mun kasa ga waɗannan kafira, mun kasa fahimta a matsayinmu na musulmi, amma fahimtarmu da addini ba ta kai fahimtar su Abu Lahabi ba. Mu mun ɗauka annabin shine Allah. Yanzu ma'anar la ilaha illallah ce ba mu sani ba, ba mu da alaƙa da la ilaha illa, ba mu santa ba, ba mu gane ma'anarta ba, an ruɗa mana ita. Dan Allah akwai abin kunya ko babu? Akwai matsala ko babu? A wayi gari mutum ya shi a aihe cikin musulunci amma bai fahimci ba la ilaha illallah. Shin wai da Allah yake cewa kafirai innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun bal jaa bil haqqi wa sadaqa al mursalin. Shin waɗannan kawai la ilaha illallah ce ake gaya musu da baki suna yin girman kai, ko ma'anarta ce suka hango Ta cewa abubuwan bautarsu duwatsi za a yi da su. In ma ka ce kai ba ka gane haka ba, to ai Ƙur'ani ya nuna maka sun fahimci ababen da suke bauta. Menene bautarsu? Ababen da suka ɗauka masu tasiri, masu albarka. To ba za a roƙi albarka a wurinsu ba sai ga Allah. Roƙo Allah kaɗai za a ma, kamar yadda ibada Allah kaɗai, sujada Allah kaɗai za a ma, haka roƙo Allah kaɗai za a ma, tawakkuli Allah kaɗai za a ma. Allah ne kaɗai ke ba da sa'a, Allah ne kaɗai ke ba da arziki, Allah ne kaɗai ke ba da lafiya, Allah ne kaɗai ke tunkuɗe sharri, Allah ne kaɗai ke kawo alkhairi. Komi da shi za a dogara, ba wani. Wannan shine jayayyar kafirai. To waɗancan masu daraja, su Wadda, Suwa'a, Yagusa, Ya'uka da Nasra, da an san su salihan bayi ne, kowa ya amince da salaharsu, kuma iyaye da kakanni shekara da shekaru wannan butun-butumi nasu wani bai ce ba matsala ne ba. A ɗauka sama da shekaru 300 ko 400 suna nan, wani bai aibata su ba. Sai kawai aka aihi Annabi Nuhu, sai shi ya aibata su. Ba su taɓa jin maganar aibinsu ba sai ga Annabi Nuhu. Sai suka ɗauka Annabi Nuhu ne, Nuhu ne ya ƙirƙira don ƙiyayya da su. Kaga babbar tuhumar da aka ma Nuhu, ƙiyayya waliyai, bai san waliyai. Shi kuma daman waliyi ai da shi ne ake fara ɓata. Cewa wane wali ne, sai ka ɗauki neman arzikinka da neman sa'a ka meƙa kan shi. Alhalin wali ba shi ke da sa'a ba, Allah ke da sa'a ko? Ba wali ke da arziki ba, wa ke da arziki? Shi wali ina ya samu arziki? Allah ya bashi. Shin Allah da ya ba wali arziki, arzikin Allah ƙarewa ya yi? Bare ka ce a to bari in raba wali ya ɗan muni cikin abin da aka bashi. Kaga wannan mummunan fahimta ce. Ce maka koma wurin mai abu ka samo abu, sai ya zama aibi da zage-zage da fada, ka ce an aibata wannan, shi ma bashi aka yi. Yanzu kawai shugaban ƙasa da ministoci, ni in je wurin ministan harkokin waje in ce to ni ma na ɗan ministan cikin gida, ministan harkokin wajen Nijar, ko kuma na ɗan ministan ayyuka na musamman, ko ministan man fetur, sai ce ba ni nan da kaina ba, ka tai wurin shugaban ƙasa sai na ɗaka. Haka ne ko ba ka ba ne? A nan mun gane wannan, amma ba a gane ba idan aka ce a roƙi Allah. Wai wannan abin har ya zama abin jayayya. Shin masu abin nan fahimta ce ba su yi ba, ko ku a ruɗa ma mutane addini ne suke so su yi? Wallahi ruɗa addini ne suke so su yi. Domin tun da aka kawo Afirka ta Yamma, wallahi har yanzu haɗarin da ya taɓa samun Afirka ta Yamma abu guda biyu ne. Sharrin da ba a taɓa irin shi ba, sharrin Turawan mulkin mallaka. Ba a taɓa yin shi ba a tarihin Afirka, ba su taɓa gamuwa da musiba da zalunci da ƙeta da koma baya irin na mulkin mallaka. Abu na biyu, wai ba wannan dan yahe ba wanda suke tare, billahi babu abin da Afirka ta Yamma ta gamu da shi na musiba irin na ɗariƙa. Duk musibar da kaga ta shahi Afirka, billahi da ɗariƙa aka yi ta. In dai kai mai addini, to ɗariƙa ce ta kama shi. Saboda da ɗariƙa aka gama kai da tura mulkin mallaka, aka yi amfani da ilimin addini aka rusa addininku. Da su aka yi amfani aka kashe malamanku, da su aka yi amfani aka hana ilimi da ilmantarwa, da su aka yi amfani duk abin da zai faru ya faru. Shi yasa a yau ya wayi gari addini ya koma baƙo kamar yadda ya fara. Ina ga sauran minti 2 ko? Addini ya koma baƙo kamar yadda ya fara. Daman an fara shi ana zargin baƙon abu ne, yau ya koma baƙo. Ka ji kalmar daga ta Ƙur'ani ya faɗe ta, sunnar Manzon Allah ta faɗe ta, ba a wuri ɗaya ba, ba a wuri biyu ba. Yau faɗinta ya zaman rigima a duniya, saboda duniyar 'yan demokuraɗiyya ce. Kuma dama manuhar demokuraɗiyya su ne, in ka kalli manuharsu, manuha ɗaya ce da manuhar 'yan ɗariƙa. Menene manuhar demokuraɗiyya? A daina bin shari'ar Allah, a halatta abin da duk shari'a ta ce haramun ne, sannan a haramta duk abin da shari'a ta wajabta ma mutane yi, A ce wannan gidadanci ne, su yi kayansu. Abin da ya waje aka ta maka kamar sallah, azumi da kaza da kaza, a ce ba dole ba ne. Mata su shiga sutura kyakkyawa, a ce a'a, dirshin yanci ne, ƙauyanci ne. Shan giya kuma a ce wannan yancinka ne in kana so ka sha. Luwaɗi kaza kaza, ba shi ba ne mano demokuraɗiyya? Da Allah ba shi ba ne? To idan mutum ya zama ya kai matakin ƙarshe, ya zama cikin khasatul khasa, tunda sun ce mutane kashi uku ne. Akwai amma, amomi, gama garin mutane, su ne mabiya shari'a, waɗanda su ba kowa ba ne, sun dai shiga musulunci an ba su da wani kowane irin mukami. Akwai muridai wanda suke nihin sanin Allah amma ba su san shi ba, amma dai sun kama hanya. To waɗannan su ne lub, waɗancan su ne ƙishir, sai lubbun lub. In baka gane ba, kalli gyaɗa, tana da ɓawo, ɓawon kala biyu ne. Akwai ɓawon na baya wanda in an ɓare zubar da shi yake, kan a ɓare shi tare da gyaɗa ba gyaɗa ba sunan shi. To wancan shine kamar ni da kai musulmi kenan na farko, yan bin shari'a, wanda ƙarshen ta dai in an zo mu zubar da mu za a yi da shari'ar mu. Ita asalin gyaɗa, ƙwayar gyaɗan da aka ɗauki aka zubar da waccan kwamsa, to su ne muridai. To amma ita wannan gyaɗar karan kanta ai ba ita ce ake buƙata ba, man cikinta ne in an matse kuli-kuli da wannan fatocin gyaɗan na baya, ba mi za a yi da su? Su ma zubarwa ko? Asalin menene makurawan da ake so? Mai. To man shine waɗanda suka yi wusuli, suka yi fana'i, suka yi baƙa'i. Wannan su ne man, kuma shine haƙiƙa. Shari'a ita ce tun wancan da aka zubar. To idan mai bin shari'a, kaga ashe da annabi da sahabban shi an zubar su tun wancan zamanin. Yanzu yan ajin tubarkalla ga su can ma, sai kama kanka kiyamun ne ka gani. Wannan abin me bambanci da demokuraɗiyya? Tunda in ka kai wancan matsayin ba ka da haram, domin kai Allah ne. Allah da haram? Allah na doka? In ba kai ba sallah, Allah an ce Allah tashi kai sallah, to ka kai Allah, ka kai kaza, ka kai kaza. Shi yasa duk abin da ka ga dama kai. Daga ƙarshe Allah saka mana sarki a ƙasar Ghana da alheri. Wani ya kai yayi wusuli, yayi fana'i, yayi baƙa'i, ya ce shi Allah ne. Ya ce to babu laifi. Ya ce a kai shi gidan kaso. Aka kai shi gidan kaso. Ya ce ka a ba shi tuwo. Ya ji yunwa, ya ji yunwa, ya ce ma masu gadin gidan kaso, ya ga ka ne ba ci ba sha? Suka ce a mai gida ce karin baka, mu ba mu za ka yi magana da shi, ka yi magana da sarki, wanda ya kaka shi ci ka baka. Ya ce to yana san ganin sarki. Aka ɗauke shi aka kai shi wurin sarki. Ya ce dan ka yi daɗe ka sa an kama ni, kuma ka ce ka a bani tuwo, ka a bani ruwa, kaka ne kake nihi da ni? Ya ce a'a, ta kai mana kai Allah ne. Yanzu ni shi Allah wa mu wala shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi, ni wani karamba ne kai nan kai ma Allah tu. Haka ne zance ce ai ranka yadda ba haka abu. Ya ce to ai ni ba na gane ba, in kana Allah ba na baka tuwo ba, akai ka dai a cigaba da ɗaya, in ba Allah ba ne eh mana bayani ka ci tuwo dan uwan mu ne. Ya ce to a katuwar ranka ne ce he haka yi bayani. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.